An yi walƙiya kashi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata sassanyar ajiyar zuciya ta sauke, nan da nan idanuwan da suka kawo ruwa ta ce, "To," kanta a ƙasa. Sallama ya musu ana kiran sallar magriba ya fita. Ba dan ya so ba, dan yau jinsa yake tamkar sabon ango. Haka kawai yake tsintar kansa cikin farin ciki, yana driving yana murmushi shi kaɗai. Har ya iso gida, yana ajiye motar sai wuce masallaci domin yin sallah. Wannan kenan. Bayan isha can gidan Galadima Gwaggwara ya ce zaune cikin yaranta suna hira sama-sama. Dija mace ta ce, "Wai mama, na jikin shiru da magana da muka yi ranar nan. Ni fa na kagara a fara kira na da matar ɗan sarki, kuma sarki mai jiran gado." Murmushi mahaifiyar ta ce, "To rasa kunya ɓeran tanka, wato kin kosa ki tafi ki bar ni ko? Har kike iya faɗa min ko? To ai na kira Hajiya babban na faɗa mata shawara ta akan haɗa ki da Kabir. Ta ce za ta tunani, gobe nake so in je gidan da yamma in ƙara tattaunawa da ita kafin sarki ya dawo. Sannan ina so in jiyo ya ta kasance akan maganar ɗaukaka ƙara, in je da suka yi. Ina so in ji mara kunyan ya tsaya wa shegiyar ne ko ɗan uwan nasa zai tsaya ma, dan ban san me Kabir ke nufi ba. Mama, duk duniya babu wanda nake jin haushin sa kamar shege yarinyar nan da ta sanadiyar raba ni da Habib dina. Wani ya Kabir ma mamaki yake bani, har wani tausayin ta yake yi. Kyale banza, shi yasa ai da ya zo min da magana na gwale shi. Zan yi maganin sa ne." Dija mace taɓa baki ta ce, can ta matse masa. To a shigar da sassafe ya shirya ya fita, babu wanda ya san fitarsa a gidan. Dare gidan barista Abdullahi yana zuwa Fatima ta fito. Already a shirye take, dama shi take jira. Tana ganin sa cikin baƙaƙen kaya sai da gaban ta faɗi. Haka ta daure ta gaishe shi. Ta shiga gaban mota ta zauna, sama sama suka gaisa da su barista. Suka yi mishi fatan alkhairi da nasara. Sannan suka bar gidan. Karfe 10 na safe, Kabir ya isa Supreme Court a mota, ya bar Fatima a parking space ya fice ya tafi ciki. Yana cikin manya-manyan judges da za su tsaya game da karar Fatima Zahra. Sannan shi kansa yana matsayin wanda zai kare ta a wajen. Lauyan da Hajiya babba ta ɗauka ba su yi mamaki ba ganin Yarima Kabir cikin manya-manyan judges wanda za su duba previous case da aka yi a Court of Appeal. Ba ma'ana hukuncin da aka yanke a Court of Appeal din. Bayan duk sun zazzauna a cikin court ɗin, because a ƙa'ida na Supreme Court mutane ba sa zuwa kuma ba a kawo mai laifi. Cikin ƙwarewa ta aiki, Yarima Kabir ya gabatar da hukuncin da aka yanke a Court of Appeal da shaidun da aka gabatar a can da komi ya gabatar da sauran judges. Tun daga na lauyoyin Hajiya Babba suka san ba za su yi succeeding ba. Kowannen sun zara ido kawai kenan kallon sauran judges din. Bayan dogon nazari da babban alkali ya sannan ya gyaran murya ce, a bisa la'akari da aka yi da manya-manyan shaidu da aka gabatar, kuma sannan a criminal case na kisa, in dai kan self defense ne, accused person will be on the basis of liability. Sai daga gabansu duka ya faɗi, duk da sun san dama hakan za ta kasance. Alƙali ya ci gaba da cewa, a bisa haka wannan decision na Court of Appeal ya yi daidai kuma is valid, kuma an wanke Fatima Zara on the basis of self defense. Abinda alƙali ya ce kenan, ya ɗauko fayil ɗin da takardun da aka gabatar ya sa hannu sannan miƙa kowa ciki ya sa hannu. Na gama shari'a. Ya miƙe ya fice bar su zaune. Baka jin ƙarar komai sai fanka. Yarima ya miƙa wa sauran baristas ɗin hannu suka gaisa sannan ya fice na murmushin nasara. Ko cikakken minti 40 bai ba ta hango sa ya fito hannunsa ɗauke da takardu yana tafiyar nan tasa ta takama da sarauta. Bugun zuciyarta ne ya tsananta tunda ta ga hanguwarsa, tashin hankalinta ya bayyana ƙarara a fuskarsa har ya buɗe motar ya shigo. Idanu ya kafa mata ganin yadda ta firgice sannan ya saki ƙayataccen murmushi ya ce, "You are free." A jin zuciya take akai akai take hawayen farin ciki ya fara zarya a idanuwanta. Hannunsa ya sanya ya ɗago kanta yana share mata hawaye da hannunsa. Sannan ya sa hannu yana shafa kanta cike da lallashi. Juyawa ta gefe tana dariya, shi ma gyara zaman sa ya ja motar a guje. Hajiya babba ce zaune tana jiran feedback dan already barista Nasir ya sanar mata da suna kotu. Ta kosa ta ji me ya faru, ai kawai ta take gefen ta ce ta ringing, da sauri ta ɗauka. Kausar ta kafa mata ido. Miƙewa ta yi tsaye daga zaunen da ta yi. Ta ce cikin kakkausan murya, "Barista, kana nufin bai mi nasara ba? Hukuncin da aka yanke kenan?" Tabɗe jan. Na san hakan za ta faru. Na gode. Kawai ta ce ta kashe wayarta, ta shiga kaiwa da komowa tana faɗin, "Faɗa da aljani babu daɗi, lallai Kabir kai kuskuren yin faɗa da ni domin ka ɗauko bala'in da yafi ƙarfinka. Sai na tabbatar da na wulaƙanta ka, na wulaƙanta rayuwarku dukkaninku. Yanzu mama, duk wannan kuɗin da kika kashe a banza kenan?" Ba kuɗi ba ne ba a gabana Kausar, ɗaukar fansa yanzu ita ce a gabana. Wannan kenan.
An shirya motoci daga gidan Galadima zuwa masarauta, inda Goggo ta fito cikin kayan alfarma irin na manyan mata masu kuɗi kuma masu ji da sarauta. Har wajen mota yaran ta suka rako ta. Dijama ta ce, "To mama, sai kin dawo, a tattauna lafiya." Amin, ta ce yayin da direba ya ja mota su Dijama suka koma cikin gida. Wannan kenan. A ɓangaren su Fatima ko ta faske daga court ɗin, kowannen su baya magana. Fatima na ta kalle kalle a gefen titi. Jiwa ta ce cikin sassayen muryarta, "Yanzu ya Yarima, ina zaka kai ni? Gidan Abla?" "Masarauta za mu je, riƙon ki ya dawo hannuna yanzu." Dafa ƙirji ta haɗe da zara ido waje. Jin maganar sai tamkar sauka a radi, yayin da ta ji kamar an sara mata gatari a tsakiyar kanta. Ko kallon ta bai ci gaba driving ɗinsa. Ya shanyo kwanar gidansu ta ƙara gwalalo ido waje. Kofar gidan aka buɗe musu, aiko Fatima ta fashe da kuka. Suna shiga cikin wata mota ta wuce a guji cikin gidan da 'yan rakiyarta da tambarin sarauta a jiki an rubuta Galadimar Barayan Zaki. Kuka mai sauti wannan karan Fatima ta fashe da shi a cikin motar, ta riƙo hannunsa tana kallon sa cikin ido. Kau da kansa gefe ya zura kafarsa ɗaya waje ce, Ina sauraron ki a koke. Gwamnan kuka, me kike nufi kika riƙe ni kina rusa min kuka kamar an yi miki wani abu?" Kuka ta ci gaba da ba tare ta ce masa uffan ba, haushi ya ƙara ulesa. A zuciyarsa ya ce, "Kin ga, idan baki da abin da zaki ci, ki sakar min hannuna in shiga gida. Idan kin ga zaki biyo ni, ki biyo ni, idan kuma kin zaki zauna cikin mota ne ki kwana, to bismillah." Baki na rawa, idanuwanta a rufe, hawaye kawai ke gudu, ta ce, "Ya Yarima, kai min rai karfa min asiri, wallahi zamana a gidan ku zai zai min tamkar kabari. Ba zan taɓa jin daɗin zaman gidan nan ba. Bayan kowa ya gama tsanata, ka rufa min asiri ka maida ni gidan su Abla ko ka maida ni ainihin gidanmu." Wani haushi ne turnike sai kalle ta fuska ɗaure ce, "Wato ni kike kallon tsabar ido na kina cewa wai zaman gidanmu zai zame miki tamkar kabari? Wato baki shirya fuskantar duk wani ƙalubale a kaina ba ko? Ni ne na shirya hakan ko? To Fatima, ki sawa ranki baki da wajen zama sai nan gidan. Don waɗanda kike son zama da su babu abin da na haɗa da su sai mutunci da soyayya da suke mun kuma ko ba haka ba wallahi ba zan iya barin ki nisa da ni ba. Idan kuma kin ga ke zaki iya rayuwa babu ni sai ki faɗa min." Yana faɗa haka ya juya ya kafa da idanuwansa da suka canja lokaci guda. Girgiza kai kawai take tana kuka, zuciya tana wani irin harba sauri da sauri. Lalle Yarima so yake kashe ta a cinye naman ta ɗanye. Ta kashe musu ɗa kuma ya ɗauko ta ce ta zo cikin su ta yi rayuwa, sannan a matsayinta na tsintacciyar mage. Ya dai kawo ta ne kawai ta yi bauta. Ba ta da za ta tafi ba yadda za ta bijire masa, don ita kanta ba za ta iya rayuwa a wani jan babu shi ba. Kukan kuwa take babu ƙaƙƙauta, hannun sai ya sa ya cire makullin mota ya ce, "Share hawayen ki biyo ni." Fitowar sai ya rufe ɓangaren sa. Haka nan ta sako ƙafarta ta fito waje, ta sa hannu tana share hawayenta. Shi ko kullin mota ya ƙara haɗa ransa tamkar wani zaki. Tamkar tun da yake bai taɓa yin dariya ba ya yi gaba. Da ƙyar take cire ƙafa tana bin sa a baya. Babban gida ne gidan sarauta, duk inda suka wuce kallon sa ake, daga ma'aikata har bayi da kuyangi. Kowa kallon sa yake yadda take bin su tamkar tsomammiyar kaza, ga uban hijabi har ƙasa. Kuskus kawai ke tashi a wajen bayi. Duk inda suka gifta har leƙen sa ake, yayin da zuciyar ta ci gaba da yi mata lugude. Ji take kamar ta haɗe zuciya. A haka suka ƙaraso ƙofar da za ta sada su da babban sashin na gidan, inda bayi ke tsatsaye masu tsaron ƙofar sashin take suka zube ƙasa suna kawo gaisuwa. Hannu kawai ya ɗaga musu ya wuce, Fatima na biye da shi. Shi kansa uban gayyar cikin faɗuwar gaba yake, sai dai a fuskarsa ya tsare gida da jarumtaka irin tasa. Tun kafin ya saka kafa a falon ya jiyo muryar Gwaggwarahi. Dam gabansa ya yanke faɗi, haka kawai ji zuciyarsa na buga sauri da sauri. Haka ya jajirce ya ɗaga labulen da ke zagaye a ƙofar ya sallama. "Assalamu alaikum," fuskarsa a dake. Laɓewa Fatima ta yi a bayan ta shigowa. Dukkan su suka zuba masa ido. Gani ne yadda ya ɗaura fuska yana waige-waige kamar mai neman wani abu. A dake ce, "Fatima, shigo mana, ya kika tsaya a baya?" Fatima da kafafuwanta da ilahir jinki take rawa tamkar ta saki fitsari, haka ta ɗaga kafarta ta ɗaga labulen ta shigo da sallama a ciki. Wani zabura da Hajiya babba ta, ni kaina sai da na koma gefe a guje na laɓe a bayan labule ina kallon ikon Allah. Gogon na hango ya dake fuskar sa babu annuri ko kaɗan. Hajiya babba da duk wani mahaluki da ke ɗakin sai da ya firgita tamkar sun ga abin tsoro. Jikin Hajiya babba yana tsama tamkar ana yi mata rangi, ta ce, "Lalle Kabiru ka cika ɗan halaka, ka nuna mana cikakken mara kunya ne kai, fitsararre. Wato matsiya ce yarinyar nan wulakantacciya ita ka ɗauko kawo mana mu ma ta biyo dare ta kashe mu. Kamar yadda ta kashe Habibu kuma ka goyi bayan ta, to ƙaryar ka ta sha ƙarya, kai kaɗan wallahi." Bakin ta har kun yake take faɗi. Da sauri gwagwara ta juya tana kallon Yarima kitse tamkar an dasa shi. Fatima a guje ta koma bayan Yarima ta makale gani yadda Hajiya babba ke surfa bala'i.
Dafa ƙirji Gwaggo Rahina ta ce, Kabiru, tsintaccen mage ka ɗauko ka masarauta? Kabiru, anya ka shirya gaskiya kuwa al'amarinka? Da sauri Hajiya bata karɓe zancen ta ce, ina gaskiya al'amarinsa, ainihin tunani na ga baki ɗaya ya canja. Ya canja akala akan haɗa baki suka yi ta kashe Habibu, ya ɗauko ta ya kata ta biyu dare ta kashe mai martaba. To kayi kaɗan wallahi, kayi tsararo. Zuciyar Rima zuwa wannan lokacin ta gama ƙonewa, tamkar za ta kama da wuta yake ji. Tunda yake bai taɓa ganin mutane masu son kai da son zuciya kamar mutanen masarautarsu ba. Buɗe baki zai magana. Hajiya ɗaga masa hannu ya Hajiya babba ta ce, dakata Kabiru, an yi walƙiya asirinka ya tono. Wannan abin da kai mai tausayi mai jin ƙai ko mai jin ƙai maraya, kai ga malam sarkin sallala da musulunci ya nuna duniya inda ka doka sako, sannan hakan ya tabbatar mana da halin baki da haɗin bakin ka aka kashe ɗan uwanka. To duk abin da kuke kulla yana dawowa kunne nan. Yanzu kun kulla makirci akan ka ɗauko ta a da ita nan sai ta ƙarasa contract ɗin da ka bata ko na kashe sarki da Habibu dan kai ka hau karagar mulki ko. To kai kaɗan wallahi, ka sake ma sabon shiri. Wasu irin zafafan hawaye ne ke gudu a idanuwan mama karama wadda ta kafe Yarima da ido tun shigowarta, sai yanzu ta samu halin magana. Burinka ya cika Kabiru, abin da nake guje maka gashin ka ɗauko kankani ma ka ɗauko min. Hankali Yarima ba ƙaramin tashi ba ganin mahaifiyarsa na kuka. Cillar da kwat ɗinsa ya da ke hannunsa ya ruga da sauri ya zube a gabanta. Ya fashe da kuka yana faɗin, dan girma Allah ki daina zubar da hawayen nan naki a gare ni, domin hawayen uwa a wajen ɗanta dafi ne. Da ya da saƙon ɗaya kika yi fushi da ni ba zan ga da kyau ba. Ban ɗauko Fatima na kata gidan nan da in tozarta ku in tozarta martabar ku ba. Na yaka ne dan nema masarautar mu kima da daraja a idon duniya. Mutanen duniya za su san cewa ku masu adalci ne tunda ɗan ku shi ya ƙoƙarin lalatawa maraini Allah rayuwa. Ta kashe shi kuka ɗauko ta kuka inganta mata rayuwa, har a wajen Allah kuna da lada mai yawa. Wallahi sun mata lahi ba zan iya bin rayuwar Fatima ta ci gaba da wulaƙanta ba. Dariya Hajiya babba ta mai cin rai ta ce, ai rayuwarta ta gama wulaƙanta tunda uwarta cikin shege ta haife ta, ta yar a bakin kwata. Gwamnati ta tsinta ta wula gwamnati ta tsince ta. Wulakanta ta kare wa ɗan kwararo dan Fatima ba ta da maraba da 'ya'yan kwararo. Rintsa idanuwa Fatima ta hawa yana gudu kamar an buɗe famfo a idanuwanta. Tunda Allah ya halicce ta ba ta taɓa tozarta irin na yau ba. Duk wulakanci da cin kashin da Hajiya Halima ke yi musu a gidan marayu bai kai wannan ba. Ina ma a ce Allah ya ɗauranta da wannan wulakancin da tozarci da take fuskanta a cikin wannan duniya mai cike da ƙalubale kala-kala. Kuka Fatima ta fashi da shi mai ƙarfi. Wani kallon tsana mai haɗe da kyama Hajiya babba ta wurga ma Fatima, ji take kamar ta shaƙe ta ta mutu. Ba ta da maƙiya da ya kai Fatima bayan mutuwarta. Taguwa take tana wani girgiza kai tamkar giwa ta zo har inda Fatima ke tsaye tana rizgar kuka. Ta nuna Fatima da yatsa a wulakance ta ce, jibe ta kamar ta Allah, har wani kuka kike irin na munafukai, tsofaffin kilaki masu shegen makirci. Ko kin zo ne ki yaudare mu ki ci amanar mu, to kin yi kaɗan wallahi. Ina mai gargaɗin ki da babban murya. Tun wuri ki san inda dare ya miki, ko ki koma can gantalin kwararren ki, ki nemi wani wajen amma ba gidan nan ba. Shi ma wanda ku haɗa baki da shi aka kashe gudan jini na, ki jira sakamakonsa. Ta kawai Fatima hankaɗa jikin bango ji kake kum. Dafa kai Fatima ta juya, jiri na ɗibarta ta zube a ƙasa ta saki kuka mai sauti. Ajiyar zuciya Kabir ya kuma a zuciya kalla Hajiya babba ya ce, menene aibin maraya? Menene illar ɗan da aka tsinta aka miƙa wa gwamnati ta zama uwarsa da ubansa? Shin kuna da tabbacin Fatima tsintacciya ce? Ba ku tunanin iyayenta a tafarkin sunna suka haife ta? Wata kaddara ce ta raba su. Kun san makomar mai wulaƙanta maraya da cin zarafin maraya kuwa? Allah ya alƙawari duk wanda ya zalunci maraya da ya da ƙwayar zarra sai Allah ya masa sakayya. Bai kamata Fatima ta zama abin kyama a wajen mu ba. Mu masu gata, don ita ta kasance mara gata. Ina mai tabbatar muku da wallahi sun matallahi sai Fatima ta dawo gidan nan. Jinjina kai kawai gwagwara yake tana tafa hannu cike da mamaki da al'ajabin Yarima take faɗa. Lalle Kabiru al'amarinka yayi nisa, baka jin kira, lalle ka tabbata mara kunya fitsararre. Wannan magana kake duba tsabar idan iyayenka kake faɗa mana saboda tsintacciyar mage kilaki da ka tsinta, ko da yake ba laifinka ba ne ba. Uwarka ne tunda a gabanta kake ta kasa kwaɓa maka, wai ita mai kawaici da haƙuri. Bakin su ɗaya Rahina, wallahi uwarsa ba za ta iya ce masa komai ba. Kila ma ita ta sa shi ya kawo ta. Ta san komi, kar ma ki ce wani abu. Ni daidai nake da su, gobe mai martaba zai dawo za a yi ta ƙare, amma wannan tsintacciyar ba za ta zauna a gidan nan ba. Cikin ɗaga murya mama ƙarama tana kallon Yarima rai bashi ta ce, ka ɗauke ta ku bar gidan nan yanzu nan tun ban ɓata maka rai ba Kabiru. Ba za ka ɗauko min fitina ba, ku je can ku ƙarata don mahaifinka. Idan mahaifinka ya dawo a yi ta ƙare.
Tana gama faɗa haka ta juya ta fice a falon ta yi ɓangaren ta. Kallon sai ɗaya bayan ɗaya ce, Fatima ba ta da wajen zama sai gidan nan, da yadda Allah insha Allah sai ta zauna a gidan nan, bari mai martaba ya dawo. Da ƙarfin gaske ta ko daga inda yake ya ɗaga Fatima da ke durƙushe hannunta aka ta dafe inda ta buge ta tamkar tana ta faman kuka kamar numfashinta zai ɗauke. Jinta yake suka fice a ɗakin Hajiya Babba ta biyo sana yayyafa bala'i tana faɗin, ai da ka barta da yanzu na bata umarni, da yanzu na ba da umarni sarkin baka ya soke ta kowa ya huta, sha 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 mu zuba. Haka ta juyo falon tana kumfar baki, Gwaggo Rahim tana taya ta, ita ma tana kumfar bakin. Suka gama zagi Yarima tas. Fitowa suka yi harabar masarautar suna tafiya a hanya suka kicibis da Kausar da Afi an da su daga gidan waziri, masu tsaron su suna take musu baya. Tun daga nesa Afi take kafe yayan nata da ido ganin yadda yake jan yarinya a hannu har suka kallo. Afi ta bisu da shi hankalinta a tashe ganin yanayin yayan nata, yayin da Kausar ta taɓe baki ta bisu da harara. Wannan kenan. Gudu kawai yake shirarawa a mota kamar zai tashi sama, bai taɓa tsintar kansa a mummunan ɓacin rai irin na yau ba. Sannan babban tashin hankalinsa mahaifiyarsa ta yi fushi da shi har da zubar da hawaye a kansa. Ita ko Fatima kuka take yi. Ita ko Fatima kuka yin kansa yake zuwa wannan lokacin kukan da take ya ɗauke ɗif kamar an yi ruwa an ɗauke. Babu abin da take sai ajiyar zuciya. Wani gida daban ta ga sun nufa da sauri ta wurga tana kallon sa. Ko kallon da take bai yi ba, fakin ɗin motar sai ya fito. Har ya nufi hanyar shiga gidan sai ya hangi wata mota a can gefe. Tana yi masa wanda alama mutum ne a ciki, jiyowa ya da sauri ya nufi wajen motar. Ahmad ne ciki abokinsa, shi ma gani Yarima da sauri ya kashe motar. Domin dama fita zai ya fito. Fatima ma fitowa ta tana takowa a hankali kamar kaza da ƙwayoyi fashewa a ciki. Cikin kiɗimewa Ahmad ya kalli Yarima ya ce, ranka ya daɗe, lafiya na ganka a yamutsa haka? Ina lafiya Ahmad, ina cikin damuwa friend. Ni da Fatima ne ga ta nan. Da sauri Ahmad ya juyo yana kallon wadda aka kira da Fatima. Kallon ta yake sosai daga sama har ƙasa, a zuciyarsa ya ce, lalle babu ƙarya wannan yarinyar kyakkyawa ce. Irin kallon da Ahmad ke mata ya bawa Yarima haushi, a fusace ce, dala mala wannan irin kallo ne sai ka ce tsohon maye. An zo kai Ahmad yayi ya wayance ya juyo ce, yanzu me ke faruwa? Na Yarima ya kwashe abin da ya faru ya faɗa masa komi bai ɓoye masa ba, jinjina kai kawai yake yana jinjina irin wannan ƙarfin hali na Yarima. Sannan ya ce, to kai abokina mai zai hana ka maida ta gidan Abdul zuwa wani lokacin? Dakata malam, ai na sani gidan Abdul din da kai ta gidanmu, saboda ni na san abin da nake nufi da haka. Kuma gaskiya ba zan iya bawa kowa riƙonta ba, ba zan iya bari Fatima ta nesa da ni ba, saboda abin da na ƙudurta a raina a kanta. Na zo ka bani shawara, ka zo kana min kuma wata magana mara daɗi. Murmushi Ahmad ya ce, to yanzu shawarar da zan baka ka ɗauke ta ka kai ta gidan Abdul zuwa gobe kafin mai martaba ya dawo kamar yadda ka faɗa ɗin. A jiya zuciya ni mai sauke ce, to shikenan zan yi hakan, kuma na san mai martaba baya kyamar talakawansa, shi mai tausayi ne kuma mai adalci ne ga na ƙasa da shi. Na san sai dai idan ban bayyana masa buƙatuna ba da hujjojina ba zai yi na'am da magana ta. Na gode, bar mu je. Juyawa inda Fatima ke tsaye a rakuɓe kalle ta, nan da nan tausayin ta ya kama shi. Fatima mu je ko in kai ki wajen Abla? Kiɗa masa kai ta juya ta nufi inda motar Yarima take biyo bayan ta. To nan za mu tsaya sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.